الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسننا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da azumin wannan rana ta Talata, wanda azumi yana 18 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya yi daidai da 18 ga watan March, miladiya 2025. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadan baki ɗaya, ya sa muna daga cikin intattun bayansa a wannan wata. Idan ban manta ba, muna karatu a cikin Suratul Arafi. Insha Allah za mu tashi daga yadda muka tsaya a jiya. Bismillahir Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Wannan aya ta biyo bayan abin da Fir'aun, abin da Iblis ya faɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da yake sujjada ga Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam alaihi salam, bayan an sanar da shi ilimin da aka sanar da shi wanda duk mala'iku ba a sanar da su ba, shi Iblis ba shi daga cikin mala'iku a magana mafi rinjaye. Wasu malamai suka ce Iblis ɗaya daga cikin mala'iku ne, amma ya yi fasikanci, wato ya fita daga ɗa'ar Allah, Allah ya tsine mishi, kore shi daga rahamarsa. Wannan ra'ayin wasu sashin malamai ne, amma malamai mafi rinjaye suka ce a'a, Iblis ba mala'ika ba ne, sai dai yana zama cikin mala'iku. Shi yasa a cikin Suratul Kahfi aka ce fasajadu illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih. Duk sun yi sujada, sai Iblis ne kadai bai sujada ba, don shi ba cikin su yake ba, kana min aljinni, ya kasance shi shine uba na aljanu. Fa fasaqa an amri rabbih, fasikanci, ya ƙi bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin kowa da kowa. To a nan lokacin da Allah ya tsine masa, ya kore shi, ya ce masa ya sauka daga wannan rauda ko daga aljanna, sai ya ce fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim wala atiyannahum thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin.
Ya ce na riga na ɗau alwashi, na lashi takobi, in ji Iblis, zan zo masu min bayni aidihim, zan zo musu in toshe musu hanyar samun abin da ke gabansu. Malamai suka ce aljanna kenan. Wa an min bayni aidihim wa min khalfihim, abin da za su bari ma a bayan su duniya kenan, ita za a gama ta zama tana baya. Duk yadda kake ganin duniya a nan, bayan za a ƙare ta zama lahira ne a gaba, duniya a baya, an gama da ita duniya. To sai haka min khalfihim, wannan duniyar da take bayan su nan ma zan shigo cikin su in lalata musu ita, in rodare su a ciki, in ruɗe su da ita, in zo musu ta hanyar lahira, ta hanyar Allah kenan, min bayna aidihim wa min khalfihim, in zo musu ta hanyar duniyar, wa an aymanihim, in zo musu ta hanyar ayyukan alkhairi, aymanihim, wa an shama'ilihim, in zo musu ta hannun da hagu kenan, ta hanyar ayyukan banza. Duk malamai sun ce wannan kinaya ne, zan zo musu ta gaba da ta baya, ta hauni da ta dama da ta hauni. To duka ana nufi da shi waɗannan wasu zuruf ne, zai zo musu ta harkar lamarin lahira ya kare su, ya hanya su tafiya zuwa ga Allah, kamar yadda muke gani. Idan mutum ya dage sai ta hanyar Allah, to a hanyar Allah sai Iblis ya shigo mashi, sai ya shigo sai ya mai kane kane, sai kaga ya ɗauki nafila ya fifita ta akan farilla. Shikenan Iblis ya samu dama kenan, ya ji daɗi. Shi in ya gama ba za ka bar iya barin aikin alheri ba, ya yi ka bari, sai ya ƙoƙari ya fifita, ya sa ka so nafila fiye da farilla. Kana cikin wani wurinka, ka ga rana za ta faɗi ba kai la'asar ba, ka ce ai bari in ƙarasa, ya soyantar maka da wannan abu, Iblis kenan. Ko kuma kana cikin yin wani wurdi, wani karatu, yake kana son ka kai wani wuri, har rana ta fito ba kai sallar asubahi ba, ai kai kana son ka kai, ai ba matsala. Alhali gara ka bar komai sai lokacin sallar asubahi ta yi ka tashi kai sallar asubahi, ya fi ka kwana kana wuridi, ka kwana kana zikiri, lokacin asuba yayi ko ba za ka yi sallar asuba ba sai rana ta kullu. Ko idan ka kwana kana wani aiki, kai kana son ka kai wani adadi. Duk wannan cikin yadda shaiɗan ke bibiyan mutane kenan. In ya ga kana ce kai sai aikin alkhairi, to ta nan zai zo maka. Ko kuma kawai ya dinga zuga kai, nuna maka kai kana da muƙama, to ka wuce muƙami kaza, kai ka fi ƙarfin kaza, kai ka isa kaza. Duk waɗannan wuri ne na shaiɗan. Sadaka shaiɗan ya ɗau alwashin babu wata kafa ƙwara ɗaya, a taƙaice ma'anar wannan ayar, ba wata kafa da ɗan adam zai rayu shaiɗan ba sai ya shigo ciki ya ɓata masa rayuwarsa ba. Kawai shi ne ya ce zan zo musu ko ta ko ina ya Allah, zan zo musu ta gaba da baya, zan zo musu ta sama, ta gefe da gefe, ta ko ina zan shiga rayuwarsu. Shi yasa shaiɗan, ɗan adam tun da Allah ya halicci ɗan adam bai da maƙiyi kamar shaiɗan. Akwai wasu abubuwa wanda suke halakar da ɗan adam baya ga shaiɗan ɗin. Akwai nafsu. Wasu malaman suna cewa sharrinta ya fi na shaiɗan. Nafsu sharrinta ya fi na shaiɗan. Ko an cire wa mutum shaiɗan, an nisanta shi da shi, in dai bai samu rinjaye ga nafsunsa ba, to nafsu na halakar da shi. Shi yasa mai Burda ya ce wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa inhuma mahadaka nusa fattahimi wa la tuti minhuma khasaman wa la hakama fa anta ta'rifu kaidal khasmi wal hakami. Kaga biyu, abu biyu, kar ka yadda su baka nasiha ka ɗauka, su maka magana ka bi maganar su. Kaga nafsu, kaga shaiɗan, to ka rabu da su duk inda suka yi. Khalifin nafsa, yanzu duka da mutanen da suke da yawa da ba din sun saba ma son zuciyarsu ba da ba su zo nan ba. Suna so su kwanta su bacci, zan su ransu zai sai su kwanta a AC ko a fanka ko a wani waje mai sanyi su sha bacci, su yi baccin su tashi daidai lokacin. Sai suka saba ma nafsu suka zo nan suka ce za su zauna. To ita nafsu haka take kullum, da ita da shaidan ƙawaye ne, sun ƙulla ƙawanta. To ka ɓamɓare ƙawantan da ke tsakanin nafsunka da shaidan. Wannan biyun duk abin da suka gaya maka kar ka ɗauka. To sai kuma mene? Sai duniya. Kaga duniyar nan kar ka bi mata, muguwa ce, azzaluma ce, mayaudariya ce. Duniya akwai ruɗi. Duk abin da kake zato a zuciyarka wai ka samu, To wallahi idan ka samu duniya za ta ce maka akwai gaba da nan, can kuma za ka yi hinkoro. Baka taɓa ganin mutumin da ya samu duniya ya koma gida ya kwanta ya ce ni na samu, alhamdulillah, ai ni na abin nan ba. Shi yasa aka ce biyu ba sa ƙoshi, mutum biyu ba sa ƙoshi, da mai neman duniya da mai neman ilimi. Mai neman duniya ba ya ƙoshi, duk inda ya kai mutum a ce ya fi kowa kuɗi, a lokacin kuma za ka ga ya ƙirƙiro hanyoyin neman kuɗi. Kuma ba ku gani wanda suka fi kowa kuɗi a ƙasar, sai kuma su ƙirƙiro da wani hanyar neman kuɗin na daban, jibi kuma sake ƙirƙiro wani, saboda kullum ita duniya haka take da buri. To ba laifi ba ne neman ta, amma mutum kar ya bari ta ruɗe shi, ta ɗauke shi daga hanyar Allah. Na ukunsu, ko in ce na huɗunsu, su ne jama'an da kake rayuwa da su. Kaga mutane akwai ruɗi su ma, in ka bi na mutane, wa in tuti akthar man fil ardi yudilluka. In ka bi na mutane sai su batar da kai, wancan ya kawo maka tsegumin wancan, wancan ya kawo maka gulman wancan, wancan ya kawo maka wancan maganan wancan. Ƙarshe in ka zauna ka duba sai ka ga duk abin nan da ake so ake gama ba fa abin da ya shafe ka. Za ka iya rayuwa ba tare da ka saka baki a cikin duk waɗannan abubuwan ba, za ka iya kau da kanka ka rayu gaba ɗaya. To don me za ka shiga? Me kuma yasa za ka shiga? Mutanen da suke kewaye da kai ne suke ƙoƙarin sai sun shigar da kai cikin abubuwan da ba ruwanka. To kaga abubuwan nan guda huɗu, idan mutum ya yaƙe su to ya yi nasara. Amma wallahi idan baka yaƙe su ba guda huɗun nan, shaiɗan, nafsu, duniya, jama'a, al'umma da maruɗe-ruɗensu, idan baka yaƙi waɗannan abubuwan ka ɗauki hanyar Allah ɗoɗar ba, to ɗayansu ko biyunsu ko ukunsu ko duka huɗun su ne suke halakar da ɗan adam su kai shi zuwa ƙaƙanin ɗaya. Shi yasa idan mutum ya je lahira babu wanda zai kuka da su sai dai waɗannan guda huɗun, duka ɗayan huɗun nan. Wancan dai ce halaka anni sultaniya, ma agna anni maliya, halaka anni sultaniya. Duniyar kenan da muke faɗa. Kuɗi da mulki su ne mafi sharrin abin da ke ruɗan mutum a duniya. To wani lokaci kuma sai mutum ya rinka zargin mene mutanen da yake bin su da jama'an shi. Sai ka ji 'yan lahira a 'yan wuta suna cewa rabbana ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabil. Su jama'a suka halakar da su, suna ƙaran waɗannan jama'a. Wancan ku ya ce kuɗi da mulki ne halaka shi. Na ukun shine shaiɗan. Dama shi tuntuni shine muke magana a kai a nan. Tuntuni Allah ya ce mana inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kullum rudin shaiɗan ya jawo mutane zuwa ga jahim, zuwa ga jahannam. Kullum ya jawo jama'an shi. Na hudun su shine wato ita nafsu ɗin nan. Allazi ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmi wa khatama ala sam'ihi. Allah subhanahu wata'ala ya ce akwai mutanen da suke ɗaukar ran son zuciyarsu ita ce ubangijinsu, ita ce Allahnsu. In ka kuskura ka kula da waɗannan abubuwan guda huɗu, to ka tsira. Ka lura da duniya, ka neme ta yadda ya kamata, ka neme ta ta yadda Allah ke so. Ka lura da ruhin shaiɗan, ka lura da ruɗin zuciya, ka lura da ruɗin wato al'umman da kake raye da su. Duk waɗannan abubuwan su ne muhlikatu, su ne muhlikatu, su ne abubuwan da suke halakar da bawa a farko. In mutum ya kuɓuta da su, to ya kuɓuta gabaki da babu kuma sauran komai. Allah ya datar da mu. Sadaka Iblis ya ce ba zan bar wata kafa ba sai na zo masu ta gaba da ta baya, ta dama da ta hauni. Wala tajidu aktharahum shakirina. Ya Ubangiji, sai ka samu, ba za ka samu mafi yawan su masu gode maka ba. Za ka samu mafi yawan su ba su godiyan Allah, wato mafi yawan su za su tafi a kafirci, wasu kuma wanda suka yi imanin ma zan hana musu godiya. Kaga mutum kullum cikin neman da yake ciki zai gode ma Allah ba, wai yana cewa wai shi bai ci abinci sau uku ba, wai sau ɗaya ya samu, wani ma bai samu uku ɗayan ba. Ka gode ma Allah da ka samu ɗayan, wani ma an kawo mashi ma bai iya ci ba, ba lafiya, ka je asibiti ka gani. Duk waɗannan ni'imomi ne na Allah yake mana. Tun ban samu moto irin na wani, ban samu gida irin na wani, ban samu dukiya irin, ai ba komai ba ne.
Ni'imomin ni ma da Allah ya yi mun yanzu hakan nan, akwai mutanen da buƙatar su su iso inda nake, to wannan zan kalla kawai. Duk dukiyar mutum da duk abin da mutum ya samu na duniya bai fa kai ɗan wani ƙaramin abu da Allah ya baka ba. Ciwon yatsa kawai ne in Allah ya sa mu shugaba, duk kuɗin shi, duk mulkinsa, sai yadda ya ba da kuɗin, ya ba da mulkin don ciwon shi na yatsa ya warke. Ciwon yatsa kawai, kai ko Allah ya tsauke ka daga kowane irin bala'i. Balle ya kama wata babban ciwo, ka ji shi a Ingila, ka ji shi a can a Saudi, ka ji shi a Masar, ka ji shi a kaza, ana ta neman magani. Kai ko duk Allah ya ɗauke maka wannan, wai ka zo kana kuma ma Allah ko ka baka ma Allah godiya. Ai da sai ɗan adam ya gode ma Allah, ya ga mutane da yawa. In ka rasa godiyan Allah, to fitar titi ka je ka taka zuwa kasuwar unguwarku, ka ga mutane dubun dubata wanda ba su kai ka ba dubu suna so su zama irin ka ne. In ka zuce nan ka je asibiti, ka ga mutane a kwance suke, wani sai an ɗaga, wani sai an kwantar, wani sai abincin ma sai an samu ta wani na'ura zai iya ci, wani ma ana neman yadda za a iya cin bai yi ba, sai dai a ɗura mai ta ruwa. Duka waɗannan abubuwan mutane ne irin ka, ba abin da ka fi su. Allah ne ya fifita ka da wannan lafiyar da abubuwan da ya baka, kai kuma kake rainawa, kake ganin ba komai ba. Sadaka godiya wa Allah ba ta zuwa sai mutum ya kalli ni'imomin da Allah ya masa. Ta yadda za ka kalli ni'imomi kuma, kar ka kalli na gaban ka, kalli na bayan ka. Kar ka kusula a duniya ka rinka kallon wanda ke sama da kai. A ibada ka kalli kuma wanda ke sama da kai don kai koyi da shi ka isa zuwa ga inda yake. Amma a duniya kuma kalli na bayan ka, sai ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا، لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya kori Fir'auna, a ya kori Iblis daga cikin aljanna gaba ɗaya. Wasu malaman suna ganin wancan kora ta farko ita ce kora lokacin da aka ce mishi ihbit, ya sauka daga cikin aljanna, ya fita daga cikin ta gaba ɗaya. Ko a'a, lokacin nan ne da aka ce mishi ukhruj, dai shi wannan kalmar khuruj fita ne ga baki ɗaya, cewa ya fita daga cikin gidan aljanna gaba ɗaya. Ya ce Allah subhanahu wataala ya ce wa Iblis a ya fita daga cikin gidan aljanna gaba ɗaya, ukhruj minha maz'uman, ka fita daga ciki kana ƙasƙanci, madhuran, kana abin wulakantawa ko tozartawa. Laman tabi'aka minhum ajma'in la'amla anna jahannama minkum ajma'in, da duk wanda suka bi ka dan cika jahannama da ku. A nan ne Allah subhanahu wata'ala ya yi alƙawarin da farkon wanda zai shiga wutar jahannama shine Iblis, shine farkon shugaban da zai jagoranci aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan zai jagoranci yan aljanna masu rabo a shiga aljanna. Iblis shi kuma shine jagoran shiga wuta, shine shugaban yan wuta, kamar yadda manzo Allah shine shugaban yan aljanna, shine farkon wanda zai shiga aljanna. Shi kuma a gefe guda Iblis shine farkon wanda zai shiga wuta da jama'arsa. Shi yasa duk wanda zai shiga wuta to menene? Ya raka Iblis ne. Saboda Allah cewa yi la'amla anna jahannama, lalle dan cika jahannama minka da kai, kai Iblis, da kai zan cika jahannama. Sai kuma mene? Wa man taba'aka, da wanda ya bi ka ko waɗanda suka bi ka. Amma ita asalin wuta Allah bai yi ta domin musulmai ba. Mumini Allah bai wuta don shi ba, in ji Ƙur'ani. Wuta Allah ya don kafirai ne. Shi yasa in ka ga musulmi ya shiga wuta, to lalacewan yayi lalacewa. Musulmi kwata-kwata Allah bai yi ba. Shi yasa lokacin da Allah yake faɗan wuta ya ce da hannasu wal hijara, sai ya ce uiddat lil kafiri. Makamashinta mutane ne. Makamashin wutan lahira ba kirare ba ne, duwar watsu ne da mutane, in an zuba sai ta ƙara tashi. Da Allah ya gama faɗa haka sai ce uiddat lil kafirina, kafirai aka tanadan ma, kai musulmi, kai mumini, ba yi wutar lahira dan kai ba. Saboda haka nan ka sha kuruminka, ba za ka shiga wuta ba, amma ka tsaya akan hanyar Allah, ka tsaya kan hanyar koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wuta Allah bai dan musulmi ba, Allah bai dan ya kona musulmi ba.
In kaga musulmi ya shiga, to aiki ne ya ɗibo ya ara, ya je ya yi aro ne, ya ɗibo ayyukan da ba na musulmai ba ne shi ya yi, kuma ko da yana musulunci, to wannan ayyukan ko tun da suka zo suka raɓe shi, suka raɓu da shi, to sai an ƙone su a wutan jahannama, sai a ɗauke shi a musulmin shi zalla, sai a kai shi aljanna. Allah ya kiyaye ko da irin wannan ɗin. Allah subhanahu wataala ya ce to za ka shiga wutan jahannama, zan cika jahannama da kai da mabiyanka da jama'anka gaba ɗaya. Saboda haka shi yasa a baya muka yi bayani, cikan wuta kawai azaba ne. A ce wuta jahannama hal imtala'ati wa taqulu hal min mazid, zai ce ma jahannama kin cika? Ba za ta ce a'a ba, sai ta ce, ba ta kuma ce eh ba, sai ta ce ya Allah hal min mazid, akwai ƙari ne? Aka ce sai Allah ya sanya ƙafan ƙudura a taka jahannama, sai ce wani ƙara ce ƙara bi, wato a matse su a takure su a cikin jahannama, a matse su a takure su a cikin wutan jahannama, sai sun yi wani ƙaragi, sun yi at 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 a cikin jahannama. Saboda Allah ya tambayi jahannama, ya ce mata akwai ƙari, kina buƙatan akwai fili, kin cika? Ta ce ita kuma akwai ƙari. To Allah zai matse ta, ya matse ta, ya ƙara takure ta, don duk 'yan jahannama su sha azaba, azaba mai raɗaɗi, azaban wulakanci. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka nan wannan hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin ma'anar yawma naqulu li jahannama hal imtala'ati wa taqulu hal min mazid. Na'am.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما.
Na'am.
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Wa ya adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha haythu shi'tuma ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. الله سبحانه وتعالى ya ba mu labarin Iblis, sharrin da ya shirya wa Adamu. Na farko, Iblis ya ƙi yin sujjada. Na biyu, ya yi faɗi abin da ya hana shi girman kai ne da fi ganin fifikon kansa. Kuma Allah ya tambaye shi, maimakon ya tuba ya koma, sai ce a'a, ai shi yanzu tun da Allah ma ya tsine mishi, ya karɓi tsinuwar da Allah ya yi mishi, ya yarda shi tsinannen ne, kuma ya ce dukkanin 'ya'yan Adamu sai ya halaka su. Amma ka lura, ya ɗan yi kamar zai togaciya ya nuna dai ai banda Adamu, ashe yana nan zai ci gaba shirya sharrin tun daga Adamu zai fara. To tun da ya kafircewa Allah dalilin Adamu, an kore shi daga aljanna, an wullo da shi duniya. To an cewa Adamu, ya Adamu uskun anta wa zawjuk, ya kai Adamu ka zauna, anta wa zawjuka aljannata, da kai da matanka ku zauna a cikin aljanna. Lokacin su su biyu ne kadai, daga Adamu sai Hawwa, sai da tuna Hawwa, iyalinsu kenan. Fakula minha haisu shi'tuma, fakula min haisu shi'tuma, ku ci duk ta inda kuka so a cikin aljannan nan, babu damuwa, babu tsangwama, duk abin da ke cikin aljannan nan an halasta muku ku ci. Amma sharaɗi ɗaya ne, wala taqraba hadhihi shajarata, kada ku fuskanci wannan bishiya guda ɗaya da aka nuna maku, fatakuna min az-zalimin, sai ku kasance cikin azzalimai na bayi a duniya, wato a wajen Allah ku zama cewa cikin wanda kuka cuci kanku, kuka yi wa kanku zalunci, kuka yi saɓon Allah. To sharaɗi ɗaya aka sa ma Adamu, an ba shi daman duk abin da ke cikin aljanna ya amfani da shi. Bishiyoyi ne ga su nan birjik a cikin aljanna. Aljannan nan malamai suna da saɓani, wannan aljannan ita ce aljannan da in an mutu yanzu an yi hisabi kowa zai je, ko wata ce Adamu ya zauna daban? Idan ka ce, wasu suka ce ba ita ba ce aljannan da Adamu ya zauna daban, aljannan da in an mutu za a shiga daban. Saboda mene? Saboda an ce aljannan da za a mutu ba wanda za a shiga bayan an mutu, ba wanda ya taɓa shiga Farkon wanda zai shiga shine sayyidul awwalina wal akhirina, shine za a buɗe mai ya shiga. To ya za a ce kuma nan ne inda a tsohon gidan Adamu, sannan kuma a ce annabi ne farko wanda zai shiga bayan Adamu ya zauna a ciki, har Iblis ba ya zauna? Wasu kuma suka ce a'a, ita ce ba aljannan nan sunanta ne gaba ɗaya, amma kuma tana da wasu abubuwa da ɓangarori da yawa a cikinta, wanda a cikin wannan ɓangarori nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ije Adamu alaihi salam, wannan kissa ta faru da Iblis. To koma dai kowanne ne, sanin wanne ne ko ba wanne ne ba ne, duka ba wani abin da zai ƙara maka imani ko ya rage ba ne, ko kuma ake ka dai imani cewa Adamu ya zauna aljanna an fito da shi, ka yi imani cewa in an mutu gobe a lahira ‘yan aljanna za su tafi aljanna albarkacin imanin da suka yi da aikin da suka yi nagartacce, shi kenan ya ishe ka wannan. Abu na biyu bayan wannan, ita wannan aljannan da Adamu ya zauna da shi da Iblis, Allah ya sa akwai bishiyoyi da yawa. Wace bishiya ce? Shi ma malamai wasu ce wannan bishiyar ne, wasu ce wancan bishiyar ne, wasu suka ce kai, tunda dai Allah bai faɗi sunanta ba, kawai ku barta a bishiya. Allah ya ce Adam kar ya ci wata bishiya. To wai shin bishiyar ne aka hana Adamu ya ci ita ko kalar bishiyar? Kamar misali a ce kada ka ci bishiyar mangwaro, to akwai mangwaro guda 10. Idan ya zaga banda wannan na farkon da aka nuna, sauran taran za a iya sha? To wasu malaman suka ce bishiya ɗaya ce aka nuna rak, aka ce Adamu kar ya ci. Bishiyar nan ita aka nuna ita kaɗai. Wasu suka ce a kalar bishiyar ne aka ce kar ka ci bishiya mai suna kaza, ita kuma tana da tushe daban-daban daban a ciki. Shi yasa ko a lokacin da Iblis ya ruɗe shi, sai ya ci da nufin cewa da wannan tawilin cewa ba wannan bishiyar ne aka hana shi ba, wata bishiya ce a can, ko da dai sunan su iri ɗaya ko irin ƴaƴan su iri ɗaya, ɗanɗanon su iri ɗaya, amma ba asalin wacce aka nuna masa aka ce wala taqraba hazihi shajarata, kar ka kusanci wannan bishiyar da kai da matarka. Su biyu aka ce la taqraba. Me ne ake nufi la taqraba? Wai kada ku ci ne, amma sai aka ce kar ku kusanta, saboda a nuna cin ya nisanta ƙwarai da gaske, kusan ma da bishiyar kar a yi balle a kai ga cinta. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ce in kun ci za ku zama cikin azzalimi. Fa waswasa.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
وقاسمهما فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن تلكما الشجرة وإلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. Allah subhanahu wa ta'ala ga Adamu na rayuwa aljanna, ga babban maƙiyin Adamu an kore shi Iblis. Yana ta maƙarƙashin yadda za a yi sai Annabi Adamu ya fito shi ma daga aljanna. Aka ce to ya aka yi ya samu ya saɗaɗa ya je ya ga Adamu? Wasu suka ce ya nemi ta wata macijiya ne ya saɗaɗa ya shiga, ya haura ya shiga. Wasu kuma suka ce a'a, kawai waswasi ne ya jefa wa Adamu. Allah subhanahu ta'ala ya ce fa waswasa lahum ash-shaytan, saboda shi shaytan yajri fi jismil insani majarad dami, yanda kaga jini na gudana a jikin ɗan adam, to haka nan yake yawo a jikin mutum. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, da shi da kabilansa na aljanu suna kallon kutar ta inda duk ba kwa ganin su. Sadaka Iblis yana kallon ka, yana ankare da kai ta inda baka zato. Sadaka fa waswasa lahuma, sai ya shiga aljannan nan ya zaga wajen Adamu ya yi masu waswasi, ya sanya waswasi. Shi waswasi shine asalin ma'anin waswasi, shine a sanar da mutum, a gaya ma mutum wani ma'agana kamar cikin raɗa-raɗa. Asalin ma'anin waswas kenan. To ana ce abu kuma idan ya zama ya faru a cikin zuciyar mutum, Yana ganin kaza ne ko kaza, shi ma ana kiran wani abun waswas. Sai shaiɗan ya jefa waswasi a tare da su, liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, dan ya bayyana musu abin da ya kume a cikin su, min sawatihima, na daga tsaraicin su. Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati, ya ce kun ga Allah bai hana ku daga cin wannan bishiyan ba, illa an takuna malakai ne, ya bai hana ku ba face dan sai dan ku kar ku zama malakai ne, mala'iku guda biyu, ko kuma malakai malikai ne, sarakuna guda biyu. Akwai wanda suka ce malikai ne, sarakuna guda biyu. Akwai wanda suka ce malakai ne, mala'iku guda biyu. Aw takuna minal khalidina, ko kuma dan kada ku zama cikin wanda za ku dawwama. Shedan kullum yana karantar ɗan adam. Ba wanda ya fara karanta a cikin ɗan adam kamar Annabi Adam alaihi salam. Cikin farkon abin da ya karanta a cikin Adam, ya karanci abu biyu. Duk ɗan adam ba ya son mutuwa. Duk ɗan adam baya son, yana son girma da ɗaukaka. Sai ya biyo masu talla, ya ce in kun ci bishiyar nan, wallahi ba za ku mutu ba. Kaga ɗan adam baya son mutuwa, yana son ya dawwama. In kun ci ɗan bishiyar nan, wallahi za ku zama manyan masu muƙami ko masu matsayi, masu kamar mala'iku, ko kuma za ku zama sarakuna guda biyu. Sai ya kawo musu waɗannan abubuwan guda biyu. Iblis kullum kallon ɗan adam yake ya karance shi. Ko a yanzu abin da ya roɗi liman da shi a masallaci, ba da shi zai roɗi ɗan ƙwallo ba, ba da shi zai roɗi ɗan kasuwa ba. Abin da ya roɗi ɗan kasuwa da shi, ba da shi zai roɗi ɗan ƙwadugo ba. Kowa da hanyoyin da Iblis zai biyo mashi don sai ya karanci ɗan adam gaba ɗaya, sannan sai ya auko mashi ta inda in ya zo mashi zuciyarsa da aikinsa da irin sana'arsa za ta karɓi wannan abu, sai ya wuce lafiya lau. To sai ya ce mashi, ai wannan illa an takuna malakai ne, don kada ku zama mala'iku ne guda biyu, ku ɗaukaka ɗaukaka irin na mala'iku, ko kuma illa an takuna malikai ne, don kada ku zama sarakuna ne. Yasa kaga ana ta yaƙi wajen sarki, wajen sarauta, ana ta neman mulki, saboda ko shi ma na daga cikin abin da aka yaudara Adamu da shi, Iblis ya raya masa. Saboda haka sai ya ce mashi au takuna min al-khalidin, ko dan kada ku zama cikin wanda kuka dawwama. Sai sa mashi waswasin haka. Na'am.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Annabi Adamu ya ƙi cin bishiya, an yi an yi ya ci, ya ƙi ci. Matansa an yi an yi ta ci, ta ƙi ci. Amma sai da Iblis ya zo wannan gaban, wa qasamahuma inni lakuma lamina nasihin, ya rantse musu ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse muku da Allah, inni lakuma lamina nasihin, wallahi ni din masoyinku ne, daidai nake gaya muku, abin da nake faɗa muku abin da zai amfane ku ne ga alheri ku ga duniyar ku, wato farkon ku da ƙarshen ku. Annabi Adam tun da yake bai taɓa zuwa a ƙwaƙwalwar shi za a samu wani mahaluki ya rantse da ƙarya ba, shi bai san za a yi haka ba. Tun da aka rantse, to shi an gama da shi. An rantse masa da Allah, shi a duniya kai tun da Allah ya halitta shi bai taɓa tunanin akwai wani halittar Allah da zai zo ce wallahi tallahi kuma ya biyo da ƙarya a bayan haka ba, shi bai san haka ba. Saraka Adamu nan ba abin da zai sai ne sai ya yarda. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin, ya rantse masu da Allah ya ce wallahi azim, na rantse da girman Allah, ni din nasiha nake muku, ina muku abin da zai amfani ku. Da shi ko Annabi Adamu, mutum ya rantse da Allah, to baya da wani ƙofa kuma na baya da zai karyata shi. A daidai lokacin Adamu cin ma bishin yayi, a wata sura can, Suratu Taha, sai Allah ya faɗi menene ya faru bayan wannan da Iblis ya gama mishi rantse-rantse. Wala qad ahidna ila Adam min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Yace mantawa yayi, mun mar alƙawari kar ya ci bishiya. Da waɗannan abubuwan suka faru, Iblis ya matsa masa, ya ƙara matsawa, a ƙarshe ya zo ya rantse wa qasama kuma inni lakum laminan nasihin.
Shi kuma kawai ya ba fa yadda za a yi a halittar Allah wani ya rantse da Allah akan ƙarya. Wannan dalilin yasa har ya mamanta da alƙawarin wani bishiya ne aka ce kare ci. Haji dalilin da yasa ya ci bishiya kenan Annabi Adam alaihi salam. Fadallahuma bi ghurur.
فدلاهما بغرور. فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
فدلاهما بغرور. فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. فناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. Allah subhanahu wa ta'ala sai ci gaba da labarin Adamu. Fadallahuma bi gurur, sai ya nuna musu, ya shige gabansu, ya haska, ya shiga musu, ya nuni musu da ruɗinsa, ya ruɗe su har ya kai ga abin da ya faru ya faru. Falan ma za ka shajara, lokacin da suka ɗanɗani bishiyar, lokacin da suka ɗanɗana, suna sa shi a baki suka ɗanɗana wannan bishiya, shikenan badat lahuma sawatuhuma, sai tsiraicinsu ya bayyana masu. A nan wasu malamai sun fassara shi a zahirin abun, suka ce sai tufafinsu ya zube gaba ɗaya, suna saɓawa Allah, kawai sai tufafinsu ya zube, tufafinta ya zube, tufafin shi ya zube, kawai kowa sai ga kan shi yana kallon tsirarin, yana kallon tsiraicin ɗayansa. Wasu suka ce a'a, badat lahuma sawatuhuma, sai hankalinsu ya dawo jikinsu, zunubin da suka aikata ya bayyana wasu ƙarara, suka koma suna jin kunyan Allah, suna neman taya da su yi su tuba, suna jin kunyan Allah, sun faɗi cikin tsoron Allah da kunyan Allah, yau sun saɓawa Allah abin da ya hana su, shine tsiraicin nasu da ya bayyana musu. Badat lahuma sawatuhuma, wasu ce kinaya ne akan wannan. Waɗafiƙa yaksifani alaihima min waraqil janna, sai suka koma suna faffakewa, suna neman wasu ganyayyaki na bishiya aljanna, suna rurrufe gabansu. Wanda ya ɗauka cewa hakikanin abin da ya faru tufafin nasu ne ya zube, sai ya fassara a haka. Sai suka ɗebi ganyayyaki suna ƙoƙarin rurrufe al'aurarsu, suna ƙoƙarin ɓuya domin kunyan Allah da faɗawa cikin saɓon da ya ce musu kasi suka yi. Wasu kuma suka ce a'a, wanda suka fassara shi ba a zahirinsa ba, suka ce ya fi faɗafiƙa ya sifani alaihima min waraqil janna, sun koma sun dukar da kansu ne, suna kunya, suna sassautar da jikinsu, suna kwantar da kansu, suna neman gafaran Allah cewa halin dai da suka shiga halin kunya ne, halin takaici ne, halin damuwa ne na saɓon Allah ko saɓa wa umarnin Allah. Wa qala rabbuka alam fa qala wa nadahuma rabbuhuma, sai Ubangiji sai ya musu kira, Allah ya kira su irin kiran nan na mai laifi, an kira mai laifi kuma ana faɗa masa laifinsa. Alam anhakuma an tilkuma shajara, shin ba na hana ku kar ku ci wancan bishiyar ba? Wa qul kuma, ba na faɗa muku ne muku bayani dalla dalla ba cewa wannan shaiɗan, inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shaiɗan ɗin nan maƙiyin ku ne kuma bayyana, ya bayyana ƙiyayyarsa bai ɓuya ba, mabayyani ne akan ƙiyayyar ku, wato a bayyane ki ƙiyayyarsa da yake muku. Ba na faɗa muku wannan ba? Wato ba tambaya ba ne na eh ko a'a, tambaya ne na mene? Ba na istifhami ba ne, na tabbatarwa ne da kuma bayyana musu da taubihi da faɗa musu halin da suka cika da kuma yau abin da Allah subhanahu wata'ala ya kama su da shi. Yau gashi ƙiri-ƙiri sun bi ruɗin Iblis, sun ci wannan bishiya. Duk da wasu malamai suna ganin Hawwa, Allah ya ƙara mata yarda da aminci, ita ne ta sa a baki ta ci tukuna ta haɗiye. Shi ko Adamu ɗanɗana ya yi. Shi ya sa a nan aka ce za ka shajar ta, aka yi magana da mene?
Da abin da Adamu ya yi, shi Adamu sawa ya yi a baki, ya ji dai irin ɗanɗanon bishiyar, amma abin da ya tauna shi ya haɗiye ya kai ga bakin shi ba ya ankare. Ita kuma ta haɗiye shi ta ci zuwa cikinta. Allahu a'lam. Suka ce daga dalilin da yasa aka sa musu daura duk wata suna yi kenan, maza su kuma ba sa yi. Qala.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Annabi Adam da Hawwa, sai Allah ya jefa musu wannan kalmar, shine fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Sai Allah ya jefa wa Adam waɗannan kalmomin da shi da Hawwa, sai suka ce mene? Rabbana zalamna anfusana, ya Ubangiji, mun zalunci kawunan mu, mun yi zunubi, mun sako, mun saba wa umarninka. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, in baka gafarta mana ba kuma in baka yi mana rahama ba, lanakunanna min al-khasirin, lallai tabbas ba makawa za mu kasance cikin masu hasara, cikin wanda za su tafi, za su bi Iblis tare da wanda suka halaka kenan. To wannan shine kalmomin da Adamu ya faɗa, duk da ya zo a cikin hadisi, Annabi Adamu bayan ya ci bishiya ya waiga, ya duba, ya kalla da me zai roƙi Allah ya gafarta masa. Ya ɗaga idonsa a sama sai ya ce, ya Allah, bi haƙƙi Muhammadin an taghfira li khati'ati. Ya Allah, ina ga kama ƙafa da girman annabin nan naka, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka gafarta mu. Sai Allah ya ce masa, ya Adamu, ina ka san Muhammadu ban baka labarin shi ba? Ina ka san Muhammadu bai ma zo ba, zai zo ne a cikin zuriyarka? Sai ya ce, ya Ubangiji na, lokacin da ka halicce ni, farkon abin da na buɗe ido na gani a ƙawa'imul arshi, sai na ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai na ga an rubuta wannan kalmar, sai na ga la ilaha illallah ƙarshen Allahu ba wani abin da ya raba ta, ba wani abin da ya biyo bayan ta sai mimu ɗin Muhammadu rasulullah, a haɗe suke. Sai na ce, kai, tun da na ga ga Allahu ga Muhammadu, wannan bawan har Allah ya jera sunan shi da na wannan bawan a haɗe, ba wani abun da ya raba, matsayinsa ya kai matsayi a wajen Allah, ba wanda da ni laifin na ya cancanci in nemi gafara a ta kama kafa da shi sai shi wannan bawa. Sai Adamu ya ce to, Allah ya ce wa Adamu, to wannan abu da kai kayi daidai, wannan Muhammadu laulahu lama khalaqtuka wala aljannata wala nar. Shi Adamu, da ba din shi ba da ban halicce ka ba, da ba din shi ba da ban yi wuta da aljanna ba. Za ka fahimci haka da kyau, za ka fahimci haka da kyau. Allah subhanahu wata'ala, annabawa na ta zuwa, bai ce duniya ta ƙare ba, sai da ya bari Annabi Muhammadu ya zo. Da ya zo sai ce to daga zuwan shi duk annabawa da manzanni sun ƙare. Kuma kafin ya zo sai Allah ya ce ma annabawa, duk in Annabi Muhammadu ya zo, ku tattara abin da kuke da shi ni na baku, ku je ku ije a gefe, ku bi Muhammadu Rasulullah. Allah ya ba su, ya ba Musa, ya ba Harun, ya ba Isa, ya ba Lut, ya ba Ibrahim, ya ba Saleh, ya ba Hud, ya ba Ayyub, duka. Amma ya ce in Annabi Muhammad ya zo, duka su tattara su bi Annabi Muhammad. Anya wannan ko ya zama irin su? Ba irin su ba ne. An ce kowa ya tattara nashi ya bi nashi in ya riske shi. In an je lahira kuma sai a ga kowa bai iya komai, duk an tattara tun daga farkon har zuwa ƙarshe, ba wanda za a ji sautinsa sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wanda zai roƙa a masa sai shi, ba wanda zai tambaya a bashi sai shi, ba wanda ke da iko yake da hurumin ya ma yi magana sai shi shi kaɗai. To ashe ko lallai laulahu lama khalaqtuka wala jannata wala nar. Tunda har an tara ƴaƴan Adamu tun daga farko, da aljanu da mutane da mala'iku da kowa, amma ba mai iya fitowa ya yi magana yake da hurumin ya yi magana sai Sayyidina Rasulullah shi shi kaɗai. Ba kuma wanda yake da ikon ya roƙa a amsa masa sai shi shi kaɗai. Ba wanda ke da Ikon ya nemi ceto a bayan ceton sai shi shi kare. Ashe lallai laulahu lama khalaqtuka wal jannata wal nar, babu kuma wanda ya isa shiga aljanna matukan ya kangare masa, wallahi ba zai shiga aljanna. Duk wanda ya ƙi bin sa ya kangare masa, ko me yawa Allah, Allah baya so. Duk kuma wanda ya shiga aljanna to ya sallama masa, ya bi shi. Kaga laulahu lama walal wala ma khalaqtuka walal jannata walan nar zai bayyana maka haka. Ba wanda ya isa ya tsallaka aljanna, ya shiga aljanna, ko mun kwarewar shi da iyawansa, ko mun shishiginsa da ƙoƙarinsa a ibada, matukan ya kangare wa sayyidina rasulullah. Ya ce yayi, ya ce ba zai yi ba, bai ga girmansa ba, bai karrama shi ba, bai ɗaukaka darajarsa da sha'aninsa ba, wallahi bai shiga aljanna ba, kowa ya shi. Haka nan kuma babu yadda za a yi wanda ya maƙalƙale masa ya bi shi a ƙona shi ya shiga wuta, ba zai yi wa shi kuma wannan abadan, alƙawarin Allah ne. Eh, wani zai ce insha Allah, eh, ai Allah ne ya hukunta hakan, ya riga ma ya so din, hakan ya so ya tsara. In dai ya bi manzo Allah da gaske, wallahi ba dan wuta ba ne, ba shi ba wuta. Ɗan dan aljanna ne, yana tare da manzon Allah. Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan alƙawarin Allah ne, ya ce duk wanda ya bi shi ta hanyar manzon Allah, ya riƙe manzon Allah, ya bi manzon Allah kuma, to wannan ba maganan wai zai shiga aljanna ba ne, a aljannan tare yake da annabawa da manzanni da shahidai da salihan bayan Allah da shuhada da salihan bayan Allah. Saboda haka nan annabi ba wasa ba ne. Kai wani zo yana wasa ya ce ai hadisin bai inganta ba, to Ibnu Taymiyya ma ya zo da hadisin a cikin littafin shi. Tun masu wannan rigingimin su ta ƙoƙarin sai sun yi kaza, to babban malamin su, bangon su, kudubin su, gausin su, Ibnu Taymiya al-Harrani ya zo da wannan hadisin a cikin littafin shi, cewa Annabi Adamu ya nemi gafaran Allah, ya kama kafa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai da haka Allah subhanahu ta'ala sai ya musu wannan: qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Suka ce ya Allah, mun zalunci kawunan mu, in dai baka gafarta mana kai mana rahama ba, za mu zama cikin masu asara. Na'am.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو.
Na'am.
ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Allah ya ce wa Adam da Hawwa ku sauka. Wayannan ko ba ce ihbida ba, sai aka ce ihbidu, ku sauka, alhali su biyu ne. Da larabci za a ce ihbida, ku sauka in ku biyu ne, ihbidu in kuna da yawa. To sai nan aka haɗa Adamu da zuriyarsa da mu da muke bayan shi duka. Sai aka ce ihbidu, aka ne aka kaddara kawai gaba ɗaya ga zuriyar Adamu nan da suke manna kalkala a bayansa, to dukkansu da kai da su duka ihbidu, ku sauka. Ba'dukum li ba'din adu, sai dai za ku yi gaba da junanku, sashin ku za su ƙi sashi, za su yaƙi sashi. Tun da kuka baro aljanna za ku sauka a gidan duniya, to za ku sauka gidan faɗa da tashin hankali da fitina. Wannan na gaba da wannan, wannan na gaba da wannan. Amma dai a rakan walakum fil ardi mustaqarr, na yi muku matabbata nan za ku zauna a duniya, wa mata'un ilahi, za ku ɗan zauna ko mata'un ɗan ji daɗin duniya ɗan kaɗan. Ɗan in ce mata, wato abin da yake na kamar iftawa da bismillah zai zo ya wuce. Ɗan adam zai ga kaman ya ɗan more masa, ya ji daɗinsa, amma yanzu nan zai wuce. To shine rayuwar duniya. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal awladi, kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati 'adhabun shadidun wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dan kaɗan ne mata, Allah ya ce ɗan kaɗan ne lokaci haka duniya take. Kullum ina ba da misali, kafin kai an yi duniya ta shekara dubbai, bayan kai kuma za ka zo ka shekara 70, 80, 100 in ta daɗe, kuma za ta zo sai dubbai kana kabari tun a tashe ka ɗaruruwa ko ɗaruruwa a tashe ka, kuma iya wannan shekaru 70, 80 da kai a duniya iya kai shi za ka ci gajiyar shi a lahira.
Da shi za a yi ma hisabi, da shi za ka yi kaga ɗan lokacin muta ali ya sa mun tashi da adam ya ce ai wallahi ni wata ɗaya, ai ni ko sati ban yi ba, ko sati ɗaya ban yi ba a duniya, ko sati ban yi ba. Ka san a lahira ma wanda suke masu hankali da kyau, wanda suka fi kowa hankali a duniya, kuma an tashin alƙiyama su sun fi raina tsawon zaman duniya, sai su ce an zauna yini ɗaya ko rana ɗaya. Wawaye ne waɗanda ba su da hankali da wayo sosai, sai su ce kai a ai illa bistum illa ashara, da muka kwana 10. Amma amsaluhum tariqatan illa bistum illa yawma, wanda suka fi hankali da basira za su ce wallahi yini ɗaya mun kai a duniya. Ƙarshen da muke juyawa ko wanda ba su da basira ne sosai da ganewa sai su ce kai kila da ya kai kwana 10, nan ko kai shekara 60, nan ko kai 70, nan ko kai 80, nan ko kai 90, wani ma ya yi 100. Amma an tashin alƙiyama in kana cikin masu basira ne da ƙwarewa sai ka ce kwana ɗaya ko yini ɗaya ko kuma rabin yini. Wanda ba su da basira a cikin mutane sun ce a kwana biyu 10 ko illa bistum illa ashara, kwana 10. Da sadaka haka sai a ga mutum shekaru kaza kai. Allah ya datar da mu.
Amin.
Saboda haka dai wannan aya tana nuna mana irin ɗan mata ɗan ƙanƙanin rayuwa da za mu yi a duniya. Ashe ba wata aba ce don mu zauna mu ta rigima. Ana rigimar siyasa ne, ana rigimar mulki ne, ana rigimar faɗa ne, ana rigimar kowa, ƙabilanci ne, ɓangaranci ne, duka. Ashe rayuwa kuma ƴar kaɗan ce, da an yi an gama sai ka ji tsit. Mutumin da ya fi kowa tara, gobe ko jibi sai ka ga an ɗauke shi. Amma fa ana rayuwa a duniyar nan ana mutuwa, mu ne ba ma gani ba, har ana hisabi. Eh wallahi duk muna raye nan muna ganin mutane daga irin an rayu, duk wanda ya kai shekara 40, 50, 60, to zai ga duniya gaba ɗaya da lahira duka a duniyar nan. Zai ga an rayu, an yi rayuwar duniya, an yi ɗan aljanna, an yi masu aikin kirki, an yi masu aikin banza, an yi aljanna, an yi wuta, an mutu, an yi hisabi, ga 'yan aljanna aljanna, ga 'yan wuta a wuta, kuma ga shi nan ana ta abin nan a wannan rayuwar. Kuma zan ba da misali daga baya. Na tambayar ku.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, wanda ya rasu ya bar iyalinsa da juna biyu, bayan wasu watanni sai ta haihu, amma ɗan babu rai, shin yana da gadon mahaifinsa? Allah ya saka wa malam da alkhairi. Shin malam, ya halasta idan dabba ta mutu a kai ta gidan zu a siyar? Allah ya ƙara wa malam lafiya. Shin malam, ana iya yin sallan tarawihi raka'a huɗu sannan a yi sallama, sai a ƙara kawo raka'a huɗu a yi sallama, sai a kawo wuturi raka'a ɗaya, an haɗa tara kenan? Allah ya saka da alkhairi. Menene hukuncin macen da take goyo sai ta ɗauki ciki, amma sai ta zubar da cikin tun yana ɗan ƙarami saboda lafiyan kanta da na ɗanta?
To, tambayoyin kamar sun so su yawa, amma dai bari mu gani duk da ba. Na farko dai, mutumin yaron da aka haife shi yana jariri, idan ya yi kuka bayan an haife shi, to yana da gadon mahaifinsa, matukan an tabbatar da kukansa. Kai ko ma bai kuka ba, matukan an tabbatar da rayuwarsa kawai shi ya yi numfashi, likitoci sun tabbatar da rayuwarsa. Shi ya sa ake son irin wannan lokaci a samu amintattun likitoci. Amma fa ba wai idan kowane mutum zai mutu ba, idan manyan attajirai ne sun mutu su bari, amma dan ni iri na komai ko talaka cabis kawai za ka mutu ya ne za a gada mutuwar da sa zuwa na gaddama, Allah ba ta sa zuwa na gaddama a kan shi. Saboda haka ana nufin wanda misali zai biya wasu dukiya da yawa, wataƙila ba ɗan shi ke nan za a yi ba, ko kuma ɗan nan zai canza akalan gado. Ka san ɗa jariri ɗaya sai canza akalan gado gaba ɗaya. Wasu sun za su shigo gado, ga su nan sun yi dako, suna so su shigo, sun tsare duk da dalilan ya nuna za su ci gadon.
Amma akwai wani rana a kaba, shine matan mamacin tana da juna biyu, in ta haifi ɗa namiji to duk ya shure su gaba ɗaya. Duk ya shure su. To kaga irin wannan kuma an bar ya bar kaya ko ko. Saboda haka yau ya bar abun da za a gaji sosai. To saboda ka irin wannan lokaci sai an kula da amintattun likitoci da za su karɓi wannan haihuwar da kuma masana. A yi makin ɗin wannan haihuwa man to wannan wani ba imanin da shi ba yana iya zuwa ya haɗa baki da mene da abubuwan zoman ko likita bai karɓa haihuwar a je a yi wani aika-aika ga ɗan a ce ba ya haife shi da ɗan. Kuma ai ana yi sai wannan adam da duniya. An je an samu ma mai ran uban shi ma za a iya kashewa balle jariri da aka haifa, uban shi ma za a kashe a nema. Sau nawa kashe iyayen wasu ga su nan dan a ci da dukiyar su balle jaririn da ake ganin bai wannan ba. Uwan nashi ma za a iya halaka ta kafin ta zo duniya ce a yi ta ma mutu shi. Saboda haka duk irin waɗannan sai malamai suka ce ana buƙatar kula da wasu ma'amintattu wanda za su tabbatar da wannan jaririn da za a haifa, shin da gaske an haife shi babu rai ko a'a wasu na son su yi almundahan su samu gadon su ƙari ko ta ɓangaren uwan ko wani abu, sai su ce an haifi ɗan da rai alhali an haife shi babu rai, sai su ce ai yana da rai da aka haifa domin zai gado, in yi gado su kuma za su gada. Saboda haka duka waɗannan abubuwa ne wanda ake kula da shi. In ya rayu ko da na sakan biyu ne ko da na sakan su ko numfashi ɗaya biyu uku aka tabbatar ya yi a rayuwarsa, to wannan ɗa zai yi mene? Zai gaji mahaifinsa da ya riga wato ya riga ya rasu.
Na'am.
Zai gaje shi. Amma idan ya fito bai gaje shi ba, bai ba rai, ba zai gaje shi ba. Shi kenan ita za a bata haƙuri, a bata gadonta, ta yi jego, ta samu lafiya, ta abin nan, kuma Allah ya bata ladan haihuwa. Amma ɗanta nan da ta haifa ba zai gado ba tunda bai fito da rai.
Na'am. Sai ya halasta idan dabba ta mutu a kai ta gidan zu a siyar?
Kai dabba gidan zoo ba dalili. A bai kamata musulmi ya zama sana'ansa ba ne ɗaukar mu'amala da matattu, abubuwan da aka hana, wai don ya samu kuɗi, ya zama hanyar shi samun su mushe, irin su giya, irin abu alade, ya zama ta hanyar nan ne samun kuɗin mutum. Bai halasta musulmi ya zama irin haka ne hanyar samun sa, ko sai da gumaka ko hidima wajen gumakan wajen a biya shi, duk waɗannan bai halasta ga mutum musulmi ya zama haka ba.
Na'am. Sai sallan tarawihi raka'a huɗu.
Sallar tarawih akwai wannan mazhaba, ba za a yi sallama raka'a biyu ba, za a yi raka'a huɗu ne ana yi. Cikin mazahib al-arba akwai wanda suke ganin haka za a yi, za ka yi raka'a huɗu ne gaba ɗaya, babu wato sallama a tsakiyar nan. In ka gama hudun sai ka zauna ka ɗan huta. Ka san fa yawanci tarawih da muke ba fa tarawih mu dai muna yi ne Allah ya ba da lada, amma asalin ma'anar tarawih shine fa in an yi biyu nan ba a dan zauna. Amma kai da ka ji limamin ka ya zauna ba ka jawo ka canza masallaci. Wai nan na ayi a gaba. Shi kuma tarawih shi ne ɗan hutu haka, tarwih, mutum ya ɗan biyu sai ya zauna ɗan huta, kuma da ɗan ruwan ya ɗan sha, in ɗan wani shayi ne ma ɗan kurɓa, sannan sai a miƙe kuma a kawo su biyu. Cikin sai a ɗan huta da ake yi ai a cikin ana sallah. Amma mun tsare ɗan alamtar kai ba da in aka samu wanda ba yake tsarawa daga alamtar kai ba da masallaci shi baya cika, duk sai a gudu a koma ɗan alamtar kai zuwa nasu. Nan da minti 5 da kawo ya kafin in kai magariba, kafin ka kai ƙarshen ƙofar masallaci amma ya kai huɗu. In kai isha'i kai ka fita kafin za ka je abu nan. Saboda haka nan yana da kyau dai, amma akwai wannan mazhaba a yi raka'a huɗu, a yi sallama, a wasu huɗu a yi sallama. Daga nan shafa'i da wuturi a yadda mutum ya so ya yi, ko ya uku ko ya ɗaya, shi kenan. Duka wannan ya yi masa wuturi kenan, sai ya wutar shi kenan. Akwai wanda suke raka'a 20, shi ma ya halasta. Mutanen gabashin duniyar nan, irin mutanen masaba Abu Hanifa nan wajen Sofiya ɗin nan da dai gabashin nan, China da irin su India da sau waɗannan musulmancin yanki, yawanci raka'a 20 suke.
Na'am.
Tajikistan, Pakistan, Afghanistan, Tajikistan, irin waɗannan ƙasashe duk yawanci.
Eh, raka'a 20 suke, duka ya halasta. Sai tambaya na ƙarshe.
Eh, wanda ta zubar da cikinta lokacin tana shayarwa.
Zubar da ciki da ijma'in malamai bai halasta ba idan ɗa ya kai wata 3 ko wata 4. In ɗa ya kai wata 4 lokacin da aka hura masa rai, da ijma'in malamai kisan rai ne, ba bai halatta kashe rai ba. Saɓani ne idan bai kai haka ba. Shi ke. Saɓani ne idan bai kai wata 4 ba, zubar da cikin da bai kai wata 4 ba, ba a hura rai ba, to za a iya, idan an wasu malaman sun ce za a iya zubar da shi da shawarar likita. Idan kamar yadda aka zo baka da lafiya ne ake jin tsoron halakanta, duk lokacin da abu biyu suka haɗu, cutarwa ne biyu, dole sai ɗayan su ya faru, to sai a ɗauki mafi sauƙi. Mace ne tana shayarwa tambayar, sai kuma ta samu juna biyu, sai likita ya ce wannan juna biyu da ta samu haɗari ne a rayuwanta, to shi kenan sai a zauna a gani, da ita a rasa rayuwanta da a rasa rayuwar wannan juna biyun da ke cikinta, wanne fi sauƙi? Gumma ta mutu ita? A gumma dai cikin ko? To a nan sai a ba da fatawan gumma a zubar da wannan cikin don rayuwar ita wannan matan, don kiyaye rayuwarta. Shine malamai suke cewa irtikabu a khaffid dararai, abu biyu sun haɗu masu cutarwa, dole sai an ɗaya. To a nan ko da ɗan nan ma ya wuce hakan nan, tabbas matan nan an ga halaka, likitoci yardaddun likitoci sun ce wannan matan fa a ceto rayuwarta, in ba haka ba abin da ke cikin nan nata na iya halaka ta, shi ma ya zan ya halaka, ba ta ba shi kenan. To kuma a ceci ɗaya, sai a ceto rayuwarta da cire wannan abin da ke ciki. Wannan malamai duka sun yarda da waɗannan abubuwa, ƙa'ida ce ta malamai sanannu. Shi yasa ake son bibiyar likitoci da bibiyar shawarwarin likitoci. Amma tun da farko gara kar a ɗauki juna biyun maimakon a ɗauka a zubar, don shi ma zubar da juna biyun yana iya kawo illa ga kuma wacce ita kanta ake tunanin rayuwar nata, musamman yanzu yadda abubuwan duk suka zama yadda suka zama, Allah da ya kiyaye. So dai babban abin da ake so, addini yana lura ne da maslaha na al'umma, menene zai kawo nagarta da maslaha ga rayuwar al'umma. Idan aka ga wannan abun akwai cutarwa, wannan ma akwai cutarwa, sai a ɗauki wanda ya fi sauƙin cutarwa sai a aiwatar da shi. In aka ga wannan abun zai cutar da mutum ɗaya ne, wannan zai cutar da mutum 10 ko 20, to sai a dole kuma a yi ne, sai a ɗau wanda zai cutar da mutum ɗayan, sai a kare rayuwar waɗannan ko cutarwar waɗannan mutum 10 ko 20. Haka ƙa'idan addini yake. Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Akwai sauran tambayoyi, a yi haƙuri zuwa gobe insha Allah za mu buɗa ko mu fara da amsa tambayoyi ko kuma na makamancin haka. Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu, Allah ya karɓi ibadar mu baki ɗaya. A waɗanda suka gabace mu, Allah ya sa su cika da sun cika da imani, ya Allah ya yalwata kaburburan su da haske, ya ƙara musu kusanci da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiyar mu, akwai babban malamin mu Sheikh Umar Mu'azu, yana cikin lalurar rashin lafiya, kuma a mun samu gaishe shi a Kaduna, ya ce sa shi cikin addu'a, kuma lallai wajibin mu ne mu sa shi a cikin addu'a. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tada kafaɗarsa, ayyukan da suka yi na nagarta na yaɗa addini da tarbiyyar bayi Allah ya karɓa musu, Allah kuma ya ba shi lafiya da tsawon kwana kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babban malamin mu Sheikh Ahmad Makarima da ya tafiya zuwa ga umra da ganin likita duka a Misra da zuwa umra a Saudiya duka, Allah ya dawo da su lafiya. Farma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara musu lafiya. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وسبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.